Rarara ne fara niyyar siyawa iyalan marigayi Aminu S. Bono gida, ba Abdul Amart Mai Kwashewa ba, domin kuwa da Rarara muka fara magana akan zai taimakawa iyalan Aminu S. Bono da gida, kuma ya yarda ya ce zai taimaka mai. Jim kaɗan kuma sai muka ga posting a social media ana cewa Abdul Amart Mai Kwashewa ya siya wa iyalan marigayin gida. Babbar magana. Yanzu yanzu rikici yana nema ya ɓarke akan siyawa iyalan marigayi Aminu S. Bono gida, kamar yadda a yanzu haka Aisha Humaira ta fito ta yi magana akan maganganun da ake a kafofin sada zumunta na cewa Rarara bai da adalci, ya iya siya wa iyalan Aminu S. Bono gida, domin kuwa a gidan haya ya ƙare. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, idan ba za ka manta ba, ka san mun kawo maka rahoto akan cewa Abdul Amart Mai Kwashewa ya siya wa iyalan marigayin katafaren gida, shi kuma mawaƙi Dauda Kahutu Rarara zai ɗauki nauyin karatunsu, inda aka ji shiru Dauda Kahutu Rarara bai magana ba akan ɗaukar nauyin karatunsu. Hakan ne yasa mutane da yawa suka fito suke maganganu a kai. Kamar yadda a yanzu haka Aisha Humaira ta bayyana cewa Dauda Kahutu Rarara ya aiko da takardar gida domin a kai wa iyalan marigayin, sai kuma ta gani a shafukan sada zumunta ana watsawa Abdul Amart Mai Kwashewa ya siya musu gidan. Inda a yanzu haka ga cikakken bidiyon ka kalla domin za ka ji bayanin da Aisha Humairan ta yi a dangane da abin da yake faruwa. Amma muna ƙara tuna maka, idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna mana, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai. Ga bidiyon ka kalla domin ka ga dukkan abin da ya faru daga bakin Aisha Humaira tun daga farkon abin da ya faru har ƙarshe.
Bara in baku dan wani takaitaccen labari, duk da dai ba ko da yaushe ya kamata a ce mutum duk abin da aka yi sai ya yi ƙoƙari ya fito ya yi bayani a kai ba. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barkatu, barkamu da warhaka. Ina mana fata alkhairi tare da fatan amincin Allah ya tabbata a gare mu baki ɗaya. Shekaran jiya 27 ga watan Nuwamba aka yi sadakar bakwai na Malam Aminu S. Bono. Allah Ubangiji ya gafarta mishi, Allah ya sa aljanna ce makomarsa. Mu kuma idan tamu ƙarshen ta zo, Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Ina mana fata alkhairi. So bayan haka, ranar 27 ɗin nan muna hanyar zuwa gidan gaisuwa na Aminu S. Bono, muna hanyar zuwa gidan sadaka. Motar mu ɗaya da Ciyaman Dauda Kahutu Rarara, saboda sun biyo gida sun zo sun ɗauke ni da sassafe. Muna hanyar tafiya sai na ce mishi, to na je gidan rasuwa ba yau ba, na yi bincike game da lamarin iyalan Aminu S. Bono domin mu ga ta ina ya kamata mu taimaka musu. Na ji labarin an ce ba su da gida. Gidan da yake ciki ba gidan shi ba ne, gidan haya ne. Sai ya ce ok, shi bai ma san a gidan haya yake ba. Na ce to na san yanzu da zaka je ba za ka rasa wani abu da kila zaka ce zaka yi na taimako ba, ko da ba yanzu ba ko daga baya ne. So ina son lamarin gidan ya zama yana ɗaya daga cikin abin da zaka iya yi, zaka iya shiga ciki idan Allah ya ba da iko. Sai ya ce to Allah ya ba da iko, bara dai mu je sai mu ga me za mu iya akai. Muka tafi gidan, bayan mun je mun yi gaisuwa, an yi addu'a da yayyan Aminu S. Bono da ƙannen shi da iyayen shi, musamman ma mahaifiyar shi a gaban shi. Shi Rarara yake cewa to Allah ya game da lamarin iyalansa za mu duba kuma za mu yi abin da ya kamata a kai. Ga Humaira nan, duk abin da ake ciki, duk abin da muka yanke za ku ji mu. To bayan an yi haka, bayan mun fito suka aje na gida, sai suka wuce shi Kahutu, saboda dama Kahutu zai tafi. So bayan ya tafi Kahutu, ni kuma da yamma ta yi na shirya na tafi zan je duba Samha saboda ba ta da lafiya, har an kwantar da ita a asibiti. So na je duba Samha, muna gidan sai aka kira wani ana ce mishi Malam Ahmed, wani a office ɗin mu yake. Sai ya ce min ga saƙonin cewa mun ya ba da a kawo miki gida, ga na a ƙofar gidanku. Sai na ce mishi bana nan, amma ka ba da aje mu a gidan, idan da zan karɓa. Sai na ce mishi saƙon na menene? Sai ya ce min takarda ne. Sai na ce mishi ba matsala, ka bayar a aje mu, idan na da zan duba kuma na menene. So a hakan dai still dai muna wajen duba Samha ɗin da ni da Zubi muna gidan. Mun je duba Samha, sai muke hira da Samha, take cewa irin ai ita ma ta je gidan gaisuwa, har ma ta ce in Allah ya za ta ɗauki nauyin karatun ‘yarsa mace, saboda hirar dai mutuwan muke da irin alkhairansa da sauransu. Ta ce ita ma ta ɗauki nauyin makarantar ‘yarsa mace. Sai na ce ai dai ina ga zai wahala idan ba mu zaki barwa abun nan ba, saboda ɗazu akwai magana da muka yi da ciyaman, to kuma ina tunanin har da lamarin makaratun 'ya'yan zai iya yin wani abu akai, amma dai bara mu gani. Na ce idan Allah ya sa ya shiga batun lamarin karatun 'ya'yan, so kin ga ke sai dai ki taimaka yarinyar ta wani ɓangaren, tunda dai ya mace ce, yar kwalliya ce, tana buƙatar wasu abubuwa, sai ki rinƙa mata. Sai ta ce to. So muna nan dai still sai muka ga an yi posting cewar Abdul Amart ya bashi gida. Muka yi murna sosai, mun ji daɗi.
Nake ce musu, nace kin ga ɗazun nan muke magana da ciyaman akan lamarin gidan nan, ya ce zai duba. Ashe ma babu ma rabon ma shi zai bashi ma gida. Gashi na Abdul Amart ya bashi. To wajen da Abdul Amart ya ba da gidan, to Aminu yana wajen sakataren shi ciyaman Rarara, sai yake cewa to ciyaman ya ce shi kuma zai ɗauki nauyin karatun 'ya'ya. So ya faɗi hakan ne saboda ya san yana ɗaya daga cikin ƙila abubuwan da zai iya yi ko kuma abubuwan da ya saba yi, tunda ba Malam Aminu S. Bono ba ne mutum na farko da ya rasu ba. Akwai wanda ya rasu kuma an ci gaba da ɗaukar nauyin karatun 'ya'yan shi. Ina jin yanzu mutumin ya fi shekara 2 da rasuwa in ban manta ba, wani bawan Allah ne. So bayan mun ga wannan sanarwar na Abdul Amart ya sayi gida, mun ji daɗi sosai, mun yi farin ciki saboda abun murna ne, abun murna ne ƙwarai da gaske. Dole idan ka ji hakan nan a matsayin ka na mai ƙaunar mutum kuma mamaci ne, kullum addu'a mu dama idan mutum ya mutu za ku ji an ce Allah Ubangiji ya dubi bayansa. To fa irin bayan da ake cewa a duba kenan, mutum zai samu mutane su zo su shiga su taimaki lamarin iyalan shi, wanda shine abubuwan da ya karanci a wannan zamanin. Sai kuma abu na biyu, bayan na dawo gida da daddare, dan daga nan gidan sama ɗin mun daɗe sosai, na ma ɗauke ta na kai ta asibiti aka mata allura, na aje su Zubi, sannan na dawo gida. Kafin in dawo gida wajen 11, da na zo gida na duba wani takarda aka kawo, sai na ga takarda, ashe Allah sarki takardan gidan nan ne ya ba da a kawo min. Na ɗauka na duba, sai na ɗauki abin a Snapchat, kamar na san surutai zai biyo bai, sai na yi wa takardar snap haka, sai na tura wa ciyaman a snap ɗin da time a jiki da date da komai. Bayan na tura masa sai na kira shi, sai nake ce mishi ka gani abin nan, ashe takardar gidan ma ka bayar, sai yanzu na dawo. Ai da na sani ma da ma ban fita ba, irin da kun ga da za a zo a same ni on time a ba da takardar, kila ma da za mu riga ba da, duk da duka ɗaya ne, da Abdulhamad ɗin da ya ba da da mu ɗin duka ɗaya ne. Alhamdulillah, buƙatar dama dai kawai dai su samu a ba su. Na ɗauka na tura mishi, yana nan snap ɗin, Allah ya sa yana nan, kuma time da date ɗin jikin snap baya canjawa, ba a ƙarya da shi. Na ɗauka na tura mishi, so maganar ya wuce. So kwana biyun nan tsakanin daga shekaran jiya ma da aka sanar da an ba da gidan da jiya da yau, sai na ga mutane suna ɗan yin surutai, suna cewa a dama ba shi da gida sai yanzu za ku ba shi gida, me yasa tun yana raye ba ku taimake shi ba sai yanzu? Haba bayan Allah, abin da ya fi karanci shine bayan idan mutum ya mutu a taimaki iyalansa. Sau da yawa za ku ga mutum uba ne ko uwa, iyaye dai su tara arziki su tara dukiya sai su zo su mutu. To wallahi in ba 'ya'ya masu imani suka samu ba, wasu 'ya'yan wallahi a cikin wannan dukiyar da suka tara ba sa iya cire wani abu daga ciki su sauke musu nauyin bashi da ake bin su. Mun sha jin labarin ire-iren waɗannan cases ɗin, na san kuma ba za ku rasa ji ba. Sai ku zo ku ga ana rigima akan gado, a cire a biya wa mamaci ma haƙƙin rai, haƙƙin kai, haƙƙin bashi da yake kansa. Wallahi wasu iyalan ba sa iya cirewa su yi. Sannan wasu ƴan uwan za ku ga mutum a ƙanin babanka ne ko kuma wani dai ɗan uwanka ne na jini wanda ya kamata a ce ya taimake ka bayan mahaifinka baya nan. Yawanci wannan abin yana yin ƙaranci a cikin al'umma. Marayu nawa ne iyayensu suka mutu aka yi banza da su a cikin al'umma? So at least dai iya wannan dai yunkurin da muka yi, mun yi iya namu, dama ba za mu iya gabaki ɗaya ba. Allah dai abin da ya ba da iko shi za a yi. Ni na ɗauki nauyin biyan bashi, ban san ko nawa ba ne ko nawa ba ne, na can Allah yadda zan yi, ina sa ran ba zai fi ƙarfi na ba, kuma alhamdulillah rabbi ina jin na yi Allah ma ya taimaka, ba ma mutum ba ne ma mai rigiman bashi ko wani mai cin bashi ba. Yawanci ma dan abu ne da bai taka kara kada ba, dan deposit din kuɗin aiki da sauransu shine, kuma yawanci ma duk dai an dai clear din abin da ya kamata a yi, alhamdulillah. Sannan kuma Abdulhamad ya zo ya ɗauki gida ya ce ya ba da. Sannan kuma cewa Rarara ya zo ya ce zai ɗauki nauyin karatun 'ya'yan shi. To menene abin a cikin ku rinka cewa ba ma taimakon junanmu sai mutum ya mutu? Wasu ma cewa suke yi duk tsawon zaman da ake tare da shi, duk wahalan da yake mana, ko gidan kanshi ba shi da shi. 90% ɗinmu talakawa ne mu a cikin wannan masana'anta. Yawancin mu ba mu da gidajen kanmu, yawancin mu gidajen haya muke. Ni ma a gidan haya nake. Ire-ire na da yawa a gidan haya suke, waɗanda suka fi ni a gidan haya suke, waɗanda ba su kai ni ba wasu a gidan haya suke. Wasu suna da gida, masha Allah tabarakallah, muna da yawa. Amma kuma a hakan muke ci gaba da rayuwarmu. Bai zama farilla dole sai mutum ya mallaki gida ba. Idan mutum ba shi da ikon da zai tara kuɗi a dunkule sai gida, idan yana iya biyan hayan ma alhamdulillah, Allah ya rufa mishi asiri, don wani wasu ma hayan ya fi ƙarfin su. Kuna cewa irin ai mutum tuntuni ba a taimake shi ba sai da ya mutu. Taimako bayan mutuwan wani sa'in dan adam ya fi buƙatar sa, wallahi ya fi buƙatar sa ka taimake shi a daidai wannan lokacin. Sannan dan kana tare da mutum ko kuma dan kana aiki da mutum ba shine fa zai sa ya zama responsibility din mutum yana kanka ba. Idan kana da iko kana tare da mutum, kyautatawa tana da daɗi. Yi dai ƙoƙarin ka kira mutum aiki ko kuma ka saka mutum wani aiki a ɓangaren sa aikin sa, kai ƙoƙari ka biya shi haƙƙin sa. Idan ka masa ka gama mishi komai, ka wa mutum aiki kuma ka biya shi haƙƙin sa.
Sannan kyautata tana daɗi. Idan kana da shi, yana da kyau ka kyautata masa a matsayin shi na wanda yake tare kai da fata, kuma yake kyautata maka, kuma yake ƙoƙari ya ga cewa ya tsaya kai da fata akan abinka. Dan ka masa alkhairi babu laifi, amma kuma rashin yin ma bai zama laifi ba. So dan ba mu taimake shi yana raye ba, ku a ganin ku kenan shi baya nan, ba za mu ce ga abin da muka masa ba, ba za mu zo mu ce ai gashi gashi ba. Kawai dai tunda Allah ya ba mu iko mun taimake shi bayan bayan nan, fa lillahi alhamdu. Allah ya ba mu sauran ƴan uwanmu su ma ikon ci gaba da taimakon wasu, mu ma Allah kuma Allah ya ƙara ba mu ikon da za mu ci gaba da taimakawa na ƙasa da mu. Sannan masu ganin cewa ai ko gida mutum bai da shi ko kaza, to yanzu kun san cewa yawancin mu ba mu da gida. In kuna da iko sai ku taimaka mana, ku buɗe wata gidauniya da za ku rinka gina gidaje kuna ba mu mu yan fim. Kar mu zo mu mutu a ce ashe wani ko gida ba shi da shi. Ba mu da shi, ba za mu yi ƙaryan muna da shi ba. Shine kawai ku rinka yin fata na gari, ku rinka yi wa yan adam kyakkyawan fata. Sannan yawanci ƙoƙari ake dole sai an ce mu dai ga laifin mu, saboda ku ba kwa son ku ga laifin mu ya goge a idan al'umma. Ko da yaushe mu ana son a ce ai mu dai mun gaza. To idan aka kullum ake faɗin laifin ma cikin al'umma, me zai kare ku da shi? Babu abin da zai kare ku da shi banda bacin rai. Dole an ji ka ji an ce wani laifin shi kaza ne, idan laifin ba mai daɗin saurare ba ne, dole zaka ji ranka ya ɓaci. A matsayin mutum na ɗan uwanka musulmai, musulmi, tsakaninka da shi fatan alkhairi ne da fata lamiri ne ko menene ake cewa Hausa. So fatan alkhairi ya kamata ka rinka yi wa kowa. Idan mutum ba zai iya ba, ka faɗi alkhairi ko kai shiru. Fal yaqul khairan aw liyasmut. So mu rinka ƙoƙarin kyautatawa junanmu dan Allah da mu daina ƙoƙarin dole sai mun binciko laifin junanmu. Shi dai tashi ta yi kyau, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Muna samun nutsuwa sosai da kwanciyar hankali idan mun ji irin yadda mutane suke faɗan alkhairin wannan bawa nasa. Allah ka jaddada rahama a gare shi. Allah Ubangiji ka rufa ma iyalansa da ƴan uwansa asiri duniya wa lahira. Allah ka buɗa musu ta inda ba su zata ba sai ta hanyar mu ba. Ina ma kowa da kowa fatan alkhairi.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka kalli wannan cikakken bidiyon, na san cewa ka ji dukkan abin da ya faru. Kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa suna tofa albarkacin bakinsu a kan lamarin. Wasu da yawa suna goyon bayan cewa bai kamata Aisha Humaira ta fito ta yi magana ba. Wasu da yawa kuma sun bayyana cewa ƙara ta fito ta bayyana gaskiya, mutane su daina zargin Rarara akan abin da bai faru ba. Ku ci gaba da bibiyar mu a wannan tasha domin samun zafafan labarai da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka.